Idan ka san kana amfani da laptop ko kwamfuta, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, zai maka amfani. Amma da farko ka fara danna mana alamar like da kuma follow. A cikin wannan bidiyon za mu koyi yadda ake minimizing da kuma screenshot. Bari mu fara da minimizing. Misali, a ce ka buɗe tabs da yawa, kana so ka gan su don ka san wanda za ka shiga daga ciki. To, ga yadda za ka yi. Sai ka zo ka fara danna wannan Alt. Idan ka danna wannan Alt din misali, sannan sai ka zo ka danna Tab. Gashi nan. Idan ka danna Tab ɗin nan, duk gaba ɗaya tabs ɗin da ka buɗe za su fito, za ka gan su. To, sai ka dinga selecting. Kana danna Tab yana selecting. Misali, ni ma ga ina selecting. Da na kai wurin da wanda nake so in shiga, misali bari in shiga wannan Photoshop ɗin, sai ka saki. Gashi nan, kun ga yanda ake minimizing kenan, kuma na yi lafiya ƙalau. Sai abu na biyu, wato screenshot. Misali, a ce kana online kuma ka ga wani abu wanda baka so ka bar shi, kana so ka yi screenshot, watakila idan ka wuce ba za ka dawo ka same shi ba. To, da farko za ka zo ka danna Windows key. Idan ka danna Windows key ɗin nan, sannan sai ka zo ka danna print. Shikenan, ka yi screenshot. So kuma ga yanda za ka yi idan kana so ka ga screenshot ɗin da ka riga ka ɗauka. Za ka zo misali ka shiga This PC. Idan ka zo ka shiga This PC misali, sannan sai ka zo ka shiga Pictures. Bayan ka shiga Pictures, ga wata folder nan, za ka ga screenshot. So duk screenshot ɗin da ka riga ka ɗauka suna nan a ciki. Idan na buɗe, za ku gani screenshot ɗaya ne kawai wanda na ɗauka yanzu. Ga shi nan ya buɗe. So idan ku amfana da wannan bidiyon, ku danna mana alamar like kuma ku faɗi ra'ayoyinku. Idan kuna da wata tambaya kuma, ku yi a comment section.